Eh, tirƙashi, me kuke tunanin zai faru a cikin wannan ƙayataccen shiri, musamman ma da a yanzu haka aka riga da aka nuna mana kan cewa wato Hairana ta riga ta yi hatsarin mota? Shin kuna tunanin cewa fa babu sa hannun wani a wannan hatsari da wato Hairana ta yi, ko kuma kuna tunanin cewa wato hatsarin tsakani da Allah ta yi? Lalle babu shakka za mu so wato ku yi duba a tsanake, sannan kuma koma dai mene yake faruwa, lalle babu shakka za mu so ku rubuta mana wato a comment section. A yanzu dai haka wannan ƙayataccen shiri mai taken suna So Ne an riga da an yi nisa, domin fa kar ku manta a yanzu haka an tsaya ne a season 4 episode 13, sannan kuma abubuwa sun faru kala daban-daban a cikin wannan ƙayataccen shiri. Haka zalika har kawo yanzu gashi wato ƙannan Al'amin suna ta yin aure, amma shi Al'amin har kawo yanzu ya kasa yin aure, har kawo yanzu ya kasa yi. Kuma mun san da cewa dai mahaifiyarsa ta haɗa shi da wato Hanifa, amma kuma an samu gagarumin matsala sanadiyar an same ta ashe tana ɗauke da ciki. Wani shi dalilin da yasa wannan wato batu ya kansile. Sannan kuma a yanzu haka wato wata yarinya ta riga ta nuna wa cewa wato Al'amin tana son shi, amma kuma duk da haka Al'amin koranta ma ya nuna cewa ta raina mai hankali. Shin me yasa kowane irin mace sai ta zo wato ta gaya mai kan cewa tana son shi? Wannan yarinya, in ba ku manta ba, sunanta Zara, kuma ta kasance yar uwa ce a wajen wato mahaifiyar Magaji, wanda a halin da ake ciki a yanzu haka shi daman tun farko Magaji fa ya bayyana mata kan cewa yana son ta, amma kuma ta nuna mai cewa kamar ba ta son shi, wato a Al'amin take so. Wannan shi dalilin da yasa wato kawai ya barta ta je ta ci gaba da harkata. So kuma bayan ta riga ta je wajen Al'amin bata samu soyayyarsa ba, sai ta ƙara wato yanke shawara da kanta kan cewa kawai bara ta dawo wajen Magaji din, kar ta yi bi babu ko ba komai Magaji dan uwanta ne, saboda haka in ta aure shi ma babu laifi. Wannan shi dalilin da yasa ta dawo wajen wato Magaji, ta yi mai magana akan cewa ta amince. Sannan kuma Magaji ya ji daɗi sosai da sosai, ta fara ganin cewa dama bai saki Marsiya ba, amma me Marsiya fa ta riga ta guje shi, wato Marsi Beb kenan, ta riga ta guje shi. Wannan shi dalilin da yasa wato kawai ya ga cewa gwanda ya auri wato wata matar daban. Duk da dai a gida ana tunanin cewa kamar sun riga da sun rabu ne, duba da ganin cewa har gidansu ya je ya tambaye ta aka ce fata nan, wanda kuma a halin da ake ciki fa dan Tanzania yanzu ya riga da ya ganta wato ta zo ƙofar wannan gida, ta taho da wani yaro a hannunta. Duk da dai ya so ya hana ta shiga, amma me mun san da cewa ta fi shi tijara. Wannan shi dalilin da yasa daga ƙarshe ta shiga wannan gida. So kuma bayan ta shiga ya gano wannan yaro, a nan fa ya fara kokantan cewa to a ina ta samu wannan yaro ne, ko ta yi cikin shege a waje ne. So mun san dai yanayin farkoncin ɗan Tanzania kuma da waye shi. So yanzu dai haka ta riga ta shiga wannan gida, to amma dai har yanzu ba a nuno mana ita wato sun haɗu da Magaji ba. Sannan kuma Magaji a yanzu dai haka halin da ake ciki so yake fa ya auri Zara, duk da dai mahaifiyarsa tana ƙoƙarin wato hana shi, sanadiyar ta ce ita Zara wato ƴar uwarta ce, za ma ta so a yi wannan aure, amma me ta san wace Zara, ta san halin Zara, saboda haka kawai ya haƙura da wannan magana auren. Duk da dai mun san da cewa har yanzu Magaji yana nan yana ta lallaɓanta. So gashi kuma ɗayan wato ƙanin Al'amin ɗin shi ma fa yana so ya yi aure, duba da ganin cewa mun san sun riga da sun rabu da wancan mata tashi ta baya. So a yanzu dai haka Alhaji ya riga da ya zauna ya yi magana da Al'amin kan cewa a da ya ƙudurta a ransa kan cewa a kama auren dangi, amma fa a yanzu babu wannan batu a ransa, kawai a bar wayannan yara su auri wato wayanda suke so, ba sai an yi wannan auren dangi ba. Wannan shi dalilin da yasa ya ce ya kamata a dubi wato maganar su Magaji da wancan ɗan uwa nashi, wato a ɗaura musu aure. Wannan shine a halin da ake ciki a cikin wannan ƙayataccen shiri. Sannan kuma dai mun san da cewa daman kowa ya riga da ya dawo gida, hatta wato daidai lokacin da wannan Magaji ya samu a wannan ciwo a ciki, a daidai lokacin ne wato Alhaji ya yanke shawaran kawai su Hajiya Hamina gaba ɗaya da 'ya'yanta su dawo gida, sanadiyar ya fahimci cewa watsar da su da yi, koransu da yi, hakan ya jawo musu babban matsala, hakan ya sa su a cikin wato matsanancin rayuwa. Wannan shi dalilin da yasa a yanzu haka ya yanke shawarar kawai ya yafe musu. Sannan hatta Tahir ma fa sai da aka kira aka nuna an yafe mai. Sannan ita ma fa Mems wato Maimuna, mun san da cewa yanzu haka dai ta riga ta dawo wannan gida, kuma duk da dai sun riga da sun bar wato gidan da kuɗi yake, sun koma ƙasƙantacciyar rayuwa, duk da haka bata guji mijinta ba. Duk da dai mun san da cewa ana ɗan samun wasu 'yan matsaloli, amma duk da haka bata guji Tahir ba, yar amana ce. Duk da dai tana goya mai baya a yi abin da ba daidai ba, amma fa Mems yar amana ce, bata guje shi ba. Amma Marsiya mun san da cewa ta guji Magaji. Kun ga kenan akwai bambanci. So shin Tahir zai gyara al'amuransa ko kuma har yanzu zai ci gaba da yawa Alhaji zagon ƙasa? Wannan shine abin da mun sani ba. Amma a daidai lokacin da Alhaji ma ya mutu, mun san da yanayin abin fa da Tahir bai kyauta ba. Sai ya cewa yayi ya biyo Alhaji miliyan 20, har sai da aka biya shi fa wannan kuɗin, sannan fa ya haƙura, sannan aka ɗauki gawan Alhaji fa aka kai. Sannan ita ma Hajiya Amina sai ta ce ta biyo shi miliyan 5, kuma alhalin ƙarya ne. So Alhaji babban abin da ya bashi mamaki shine bayan Cokali ya kama shi ya ɗaure shi ya ƙi sakinsa, sannan Cokali ya ce mai fa dole sai ya amince da aurensa da Hairana sannan zai sake shi. Ita kuma Hairana gashi fa tana da miji, ta riga ta yi aure, saboda me zai ce Alhaji ya je ya lalata auren yarinya?
Sannan saboda shi ya aura. Kun ga kenan ai ba zai yiwu ba. Shi Alhaji babban mutum ne, ba zai iya aikata wannan abu. Wannan shi dalilin da yasa ya ci gaba da riƙe shi. To Alhaji dai ya kubuto ne sanadiyar taimakon wato Imran. Imran ne ya gano wajen da yake kuma ya kubuto da shi. Amma kuma a yanzu haka ba ma jin ana wannan magana. Ba mu ga wato wajen da su Al'amin suka yaba wa Imran ba. Maganar gaskiya kamata a ce an yi wannan scene ɗin, sun yaba mai, sun gode mai, sannan shi karan kansa wato Alhaji ya gode mai. To amma duk ba a nuno ba. Wannan shine. So a cikin dai wannan ƙayataccen shiri akwai cakwakiya sosai da sosai, akwai sauran badakala. Sannan kawai ku ɗan jira, season 5 yana nan fa tafe, domin wato abubuwan da season 5 zai zo da shi, lallai babu shakka abubuwa ne masu ban al'ajabi. Kuma za mu so ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka, domin insha Allahu ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin cewa wato ana dab da fara haska wannan ƙayataccen shiri za mu sanar da ku. Kar ku manta, an tsaya ne a season 4 episode 13. Sannan idan har wato bidiyon na ya burge ku, danna mana alamar nan ta like. Sannan idan har yau ne farkon ziyartar ku, ku danna mana subscribing da kuma alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Saboda haka anan muka zo ƙarshen wannan bidiyo, mu jame da ku a cikin bidiyo na gaba.